Daughters. Wannan a American English ne, a British kuma suna cewa they have a daughters. Daughters shine ɗiya a American English. Assalamu alaikum. Yau zan yi magana akan sentence na Turanci guda 15 domin ka ƙara idan kana da su, idan kuma baka da su ka tsaya, za su matuƙar amfanar ka waɗannan sentence ɗin. Saboda haka zan bi su ɗaya bayan ɗaya. Zan karanta su, sannan kuma zan yi fassarar su, sannan kuma zan yi bayani akan yadda za ka iya bi ka caccanza su ƙara faɗaɗa, Turancin ka ma ya ƙara samun faɗi. Saboda haka mu fara ba tare da ɓata lokaci ba. Sentence na ɗaya gashi a nan gurerin. Bari in yi amfani da wannan arrow ɗin na sentence na ɗaya gashi a nan gurerin yana cewa "He will come here tomorrow." Zai zo nan gurerin gobe. He will come here tomorrow. Zai zo a nan gurerin gobe. Yaya za ka yi ka caccanza waɗannan abubuwan? Shine, ko kuma in ce bari na fara yin bayani ta yadda za ka iya bi ka caccanza, shine za ka ce "He will not come here tomorrow." A'a, ba zai zo nan gurerin ba gobe. He will not come here tomorrow. Ba zai zo nan gurerin ba gobe. So bari na yi fara karanta su he na kai su har ƙarshe. In ya so daga baya yanda yanayin yanda lokaci ya ba da sai mu yi he mu yanda za he mu ba da misalai yanda za ka iya bi ka caccanza, in ko bai ba da ba sai mu haɗa a part two. Na biyu yana cewa "I saw him last week." Na gan shi a satin da ya gabata. I saw him last week. Na so kana ba da labari ne, misali kana so ka ce da Turanci ai na ga wani ma a satin da ya gabata, sai ka ce "I saw him last week." Ai na gan shi ma satin da ya gabata. He kuma number three yana cewa she didn't, gashi na wajen, okay, she did the work herself. Ta yi aikin da kanta. She did the work herself. She did the work herself. Ta yi aikin da kanta. Sai number four yana cewa "This is our classroom." Wannan shine ajinmu. This is our classroom. Wannan shine ajinmu. This is our classroom. Wannan shine ajinmu. Number five yana cewa "They are playing football." Suna yin wasan ƙwallon ƙafa. They are playing football. Suna yin wasannin ƙwallon ƙafa. Ko kuma in ce suna yin wasan ƙwallon ƙafa. Number six yana cewa "This is your car." Wannan motar ka ce. This is your car. Wannan motar ka ce. This is your car. Wannan motar ka ce. Sai mu matso a nan gurin, number seven yana cewa the houses, gashi a nan gurin, the houses are his. Gidajen nashi ne. The houses are his. Gidajen nashi ne. Number eight yana cewa "I gave them the money." Kamar yadda na faɗa, ina yawan faɗawa a cikin grammar na Turanci, ko kuma in ce a Turanci gabaki ɗaya ma, money ba yana nufin kuɗi ba ne ba, money, money shine kuɗi, ba many ba. Idan ka ce many yana nufin da yawa, money, money shine kuɗi. Please give me my money. Dan Allah ka bani kuɗina. I gave him his money. Na ba shi kuɗin shi. To shine nan gurin I gave them the money. Na ba su kuɗin. I gave them the money. Na ba su kuɗin. Number nine yana cewa "That ball is mine." Waccan ƙwallon tawa ce. That ball is mine. Wancan ƙwallon tawa ce. That ball is mine. Waccan ƙwallon tawa ce. Number 10 says we are running out of time. Ba mu da lokaci ko kuma lokacinmu ya ƙare ko kuma mun cinye lokacinmu. We are running out of time. Mun cinye lokacinmu ko kuma lokacinmu ya ƙare ko kuma ba mu da lokaci. Duk ɗaya ne. Number 11 says "She called us last night." Ta kira mu daren da ya gabata ko kuma ta kira mu jiya da daddare. Duk ɗaya ne. She called us last night. Ta kira mu jiya da daddare ko kuma daren da ya gabata. The car is theirs. Motar tasu ce.
The cars, okay, the car is theirs. Kun san car, za ka iya cewa car kamar haka da Hausa, za ka iya cewa car ko kuma ka ce car. Za ka iya cewa car, za kuma ka iya cewa car, duka duk ɗaya ne. So a America ana cewa car, a Ingila kuma ana cewa car, ba a furta R ɗin ƙarshe. Ok, number gashi a nan guraren. Number 13 yana cewa I have a school. Ina da makaranta. I have a school. Ina da makaranta. I have a school. Ina da makaranta. Number 14 says, gashi a nan guraren, my mother has money. Mamata tana da kuɗi. My mother has money. Mamata tana da kuɗi. My mother has money. Mamata tana da kuɗi. Number 15 says she has a son. Tana da ɗan ɗa. She has a son. Tana da ɗan ɗa. She has a son. Tana da ɗan ɗa. Sai number 16 yana cewa they have a daughter. They have a daughters. Idan ka ji an ce daughters, a American English kenan, amma a British shine ake cewa daughters. Ok, a bbclearningenglish.com shine ake cewa daughters. Amma kuma a British, a Ingila kenan, haka suke cewa daughters, do'a ko kuma daughters. Idan wannan ne, idan kuma da American English ne, sai ka ce daughter, yana nufin ɗa, wai yana nufin ɗiya mace. Idan kuma ‘ya'ya ne mata da yawa, da accent ɗin America shine suke cewa daughters. Daughters. They have a daughters. Suna da ‘ya'ya. So haka wannan turancin yake. Saboda haka sai mu dawo kamar yadda na ce, mu duba mu gani, mu duba da la'akarin cewa shin time zai ba mu lokaci mi wannan sentence ɗin. Misali, ya kasance mun yi amfani da wannan sentence ɗin, mun yi abin da ake ce ma negative statement. Negative statement shine idan ba za a yi abin ba. Positive statement shine idan za ka yi abin. Misali, "I will go to school" ana ce mai positive statement. Negative statement kuma shine "I will not go to school." So sai mu yi a gurguje. Yanzu wannan mun ce "He will come here tomorrow." Zai zo a nan guraren gobe. So idan ba zai zo a nan guraren ɗin gobe, sai ya zama "He will not come here tomorrow." Ba zai zo a nan guraren gobe ba. He will not come here tomorrow. Ba zai zo a nan guraren gobe ba. Wannan number two ɗin ne yana cewa "I saw him last week." So idan baka gan shi ba, shine "I saw him last week" shine na gan shi a satin da ya gabata. So idan baka gan shi a satin da ya gabata ba, sai ka ce "I didn't see him last week." Ban gan shi ba a satin da ya gabata. I didn't see him last week. Ban gan shi ba a satin da ya gabata, ko kuma "I did not see him last week." Ban gan shi ba a satin da ya gabata. Number four yana cewa "She did the work herself." Ta yi aikin da kanta. She did the work herself, ko kuma she did the work herself. Ta yi aikin da kanta. So idan ba da kanta sai ta yi aikin ba, sai ka ce "She didn't do the work herself." Ba ta yi aikin da kanta ba, ko kuma ba da kanta ta yi aikin ba. She did not do the work herself. Ba da kanta ta yi aikin ba. Number four yana cewa "This is our classroom." Wannan ajinmu ne. This is our classroom. Wannan ajinmu ne. So idan ba ajinmu bane ba, sai in ce "This is not our classroom." Wannan ba ajinmu bane ba. This is not our classroom. Wannan ba ajinmu bane ba. Ko kuma ka ce "This isn't our classroom." Wannan ba ajinmu bane ba. This isn't our classroom. Wannan ba ajinmu bane ba. Number five yana cewa "They are playing football." Suna yin wasan ƙwallon ƙafa. Su to idan zaka ce ba wasan ƙwallon ƙafa suke ba, sai ka ce "They are not playing football." Ba wasan ƙwallon ƙafa suke yi ba. They are not playing football. Ba wasan ƙwallon ƙafa suke ba. So idan kana da buƙata, sai ka ce they aren't playing football. They aren't playing football. Ba wasan ƙwallon ƙafa suke yi ba. Number six yana cewa "This is our car." This is your car. Wannan motar ka ce. So sai ka ce "This isn't your car." Wannan ba motar ka bace ba. Number seven yana cewa "The houses are his."
Waɗannan gidajen nashi ne, ko kuma gidajen nashi ne. The houses are his. Wannan gidajen nashi ne. So sai ka ce the houses are not his. Waɗannan gidajen ba nasu ba ne, ba nashi ba ne ba. The houses are not his. Waɗannan gidajen ba nashi ba ne ba. I gave them the money. Na ba su kuɗi. To sai ka ce I didn't give them the money. Ban ba su kuɗin ba. I didn't give them the money. Ban ba su kuɗin ba. Muna da that ball is mine. Sai ka ce that ball isn't mine. Wannan ƙwallon ba tawa bace ba. That ball isn't mine. Wannan ƙwallon ba tawa bace ba. We are running out of time. Ba mu da lokaci. To sai mu ce we are, wannan mu tsallake shi, zai ɗan wannan ɗinmu ne saboda yana da ɗan sarƙaƙiya. Akwai she called us last night. Ta kira mu a daren da ya gabata. To sai ka ce she didn't call us last night. Bata kira mu ba a daren da ya gabata. The car is his. Motar tashi ce. So sai ka ce the car isn't his. Wannan motar ba ta ce, ba tashi bace ba. I have a school. Ina da makaranta. So bana da makaranta, sai in ce I don't have a school. Bana da makaranta. My mother has money. Mamata tana da kuɗi. My mother, mamata bata da kuɗi, idan zaka ce haka nan sai ka ce my mother hasn't, my mother has not, okay, my mother hasn't money. Mamata bata da kuɗi. My mother has not money. Mamata bata da kuɗi. She has a son. Tana da ɗan ɗa. Bata da ɗa kuma sai ka ce she hasn't a son. Bata da ɗan ɗa. She hasn't a son. Bata da ɗan ɗa. Akwai they have a daughters. Tana da ɗiya. Okay, suna da ɗiya. Suna da ɗiya mata. They have a daughters. Suna da ɗiya mata. To sai ka ce they don't have a daughters. Ba sa da ɗiya mata. So haka wannan shine bidiyon ya ɗan yi tsayi. Na gode, sai mun haɗu da ku a sabon bidiyo namu na gaba.